Wanke hanci ba zai iya warkar da cutar corona ba.
Samun gamsasshen bayanin masana na iya baka damar kare kanka yadda ya kamata. Za mu ga dalilin da ya sa wanke hanci kaɗai ba zai iya warkar da cutar corona ba.
Sunana Aminu Sulaiman Kuliya, tsohon ma'aikacin jiya a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kano, kuma mai faɗakarwa kan kiwon lafiya a halin yanzu. Ko kaɗan babu wata hujja ta kimiyya, domin kuwa da zarar ƙwayar cutar ta shiga ƙofofin hanci ko baki, tana fara hayayyafa ne kuma ta yaɗu zuwa cikin jiki gaba ɗaya. Don haka da wahala a ce wai kuskure baki ko wanke hanci da ruwa ko sinadarin alkaline na bayar da kariya daga cutar corona. Faɗar mutane ce dai kawai, amma babu wata hujja ta ilimi ko ta kimiyya.
Daga ina wannan jita-jitar ta samo asali?
Akwai dalilai da yawa. Muna tambayar kanmu inda jita-jita ta samo asali. Ai har ma akwai wasu shugabannin ƙasashe da suka ringa cewa a yi amfani da sinadari kaza ko sinadari kaza. Kuma mutane sun ji kuma sun gani a shafukan sada zumunta ko a talabijin. To amma koma dai menene? Lallai ya kamata masu ilimin kimiyya su tashi tsaye domin karya ƙashin bayan waɗannan labarai na ƙarya, kuma su faɗakar da mutane cewa mafi yawan abin da suke gani a shafukan sada zumunta labaran ƙanzon kurege ne da babu gaskiya a cikinsu.
Shin ko ruwa mai gishiri na da tasiri wajen samun kariya?
Ko kaɗan, ruwan da ke da gishiri ba shi da wani tasiri akan ƙwayar cutar. Makami ɗaya rak shine sinadarin alcohol. Sinadarin alcohol wanda ƙarfin tasirinsa ya kai kashi 70 cikin 100 ne yake da tasiri akan ƙwayar cutar. Sai kuma sabulu. Yin amfani da sabulu na illata ƙwansan ƙwayar cutar. Amma fa kada ku kuskura ku wanke hanci da sinadarin alcohol ko sabulu. Ana amfani da sabulu ko sinadarin alcohol ne kawai wajen wanke hannaye.
Wace hanya ce mafi inganci wajen kariya daga coronavirus?
A taƙaice, babbar kariya ita ce bin ƙa'idojin kare kai. Farko dai, bayar da tazarar aƙalla mita 1 tsakaninka da kowane mutum. Na biyu, wanke hannu akai-akai na da matuƙar muhimmanci. Na uku kuma, yana da matuƙar muhimmanci a ringa yin tari ko atishawa a cikin lanƙwashen gwiwar hannu domin hana feshin da yake fitowa ya bazu kuma ya yaɗa ƙwayoyin cutar ga waɗansu mutanen.